Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, idan ana sauraron wannan littafi daga tashar mu ne ta YouTube, to a danna mana subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya a inda Taidara ya nemi Rabi amanar Micronoma da ta auri ɗansa Ahmad, ita kuma Rabi ta nuna rashin amincewarta. Sai dai Taidara da gaske yake, domin kuwa ci gaba yayi da bayani. Ina shiri na zama sarki a doron ƙasa ta farko nan ba da daɗewa ba, ba zan daɗe a kan mulki ba saboda rauni da zan samu a yayin faɗana na ƙarshe da Kuyuri Sa'ai. Saboda haka Ahmad zai zama sarki a doron ƙasa ta farko idan har yana da rai har zuwa lokacin. Idan kika aure shi, za ki zama babbar sarauniya a doron ƙasa ta farko. A lokacin za ki ga daular da ke ƙarƙashin ƙasa a yanzu ta Micronoma da ba komai ba ce. Kada ki manta, a rashin sama, bayi suka mayar da ƙasa ta zama wani babban abu. Amma da za a samu sama, to da tabbas bayi za su manta da ƙasa. Yaya kike gani? Da ƙabilarki da kowa naki za ku koma rayuwa a cikin babban masarauta da ke kan doron ƙasa ta farko. Shin akwai wata kyauta da tafi wannan? Taidara, wataƙila kamar yadda ka ce tsufa fa ya fara yi maka yawa, yana sa kana manta abubuwa. Amma bari na tuna maka kaɗan daga cikin tarihi. Fatima ‘yata ce, shi kuma Ahmad ɗanta ne. Saboda haka ni kakarsa ce. A wane gari ka taɓa jin haka? Ka taɓa jin kaka ta auri jika? Kuma ka yi haƙuri, amma ban ga ta yadda za ka zama sarki a doron ƙasa ta farko ba, in dai ba a mafarki ba. Kana tunanin Ururu za su baka doron ƙasa ta farko ne kawai saboda ka tambaya? A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Taidara ya ɗan haɗe gira, amma maimakon fushi sai kawai ya yi murmushi. To shikenan, idan kina ganin muƙamin sarauniya a doron ƙasa ta farko bai yi ba, me zai hana na mayar da ke shugaba a sashen arewa na doron ƙasa ta biyar? Idan zan iya tunawa, bayan daular Micronoma da wadda ta cinye sama da rabin sashen, akwai garuruwa da dama wanda suke ƙarƙashin Ururu. A halin yanzu, Ururu suna ƙoƙarin ƙwace mulkin da abokina Abbas ya bari. Idan na baki dukkan sashen, kina ganin hakan ya isa farashi mai kyau da zai sa ki taimaki daular Wilberforce? Rabi ta yi shiru tana kallon Taidara. Jira take ya fashe da dariya ya ce mata da wasa yake yi, to amma ga dukkan alamu da gaske yake. Wato dukkan maganar Taidara cike take da wani abu mai kama da girman kai ko wani sauti yana fita da iko da isa, kamar duk abin da ya faɗa ya zama dole ya faru. Kamar wani sarki yana yi wa bayansa umarni. Idan ba haka ba, ta yaya Taidara shi kaɗai zai ringa zancen ya kusa ya maye gurbin Kuyuri Sa'a ya zama babban sarki a doron ƙasa ta farko? Sannan kuma ya ringa lissafin zai ƙwace dukkan sashen arewa na doron ƙasa ta biyar daga hannun Ururu shi shi kaɗai ya bata? Eh, tabbas, Taidara mutum ne wanda ake ganin hatsabibi ne, kuma wasu ma suna ganin har ma ya ɗara Hidaya Izza. Amma kuma duk da haka bai kai ya fara zancen zai kwaci gari daga hannun Ururu ba, balle har ya fara ganin zai zama sarki a doron ƙasa ta farko. Har ma yana lissafa ciwon da zai ji bayan ya ci nasara akan Kuyuri Sa'i. Saboda haka dai abubuwa ne guda biyu za su iya kasancewa. Ko dai Taidara ya ɗan samu matsalar ƙwaƙwalwa wadda ta sa ya manta da waye Kuyuri Sa'ai, ko kuma Taidara yana fama da ciwon girman kai mabayyani. Sai dai kuma a kullum mahaifinta Baba Abbasu kafin ya rasu ya daɗe yana gaya mata cewa girman kai a fannin izza ba fa gaskiya ba ne. Idan ka ji an cewa ne ya yi girman kai, idan ka ji an cewa ne ya yi girman kai da ya taruwa ne, to tabbas an raina wanan ne kawai shi yasa aka faɗi haka. Misali, a halin yanzu saboda Rabi tana ganin Taidara bai kai matsayin Kuyuri Sa'ai ba, shi yasa take ganin ya yi girman kai a cikin furucinsa. To amma da a ce Kuyuri Sa'ai ne ya ce zai kashe Taidara a cikin bacci, to da tabbas ba za ta ce ya yi girman kai ba. A taƙaice dai girman kai a fannin izza wani hukunci ne wanda yake da alaƙa da mutumin da aka alaƙanta shi da shi. Ba wai na raina ba, kuma ba wai na ce ba na so ba, To amma ko da ka ƙwace yankin doron ƙasa ta biyar ka bani, akwai yiwuwar Ururu su dawo su karɓi abinsu. Ba ni da ƙarfin da zan hana su, saboda haka ina ganin kama bani yankin a halin yanzu ba shi da amfani. Haka ne? Tadara ya ajiye zuciya cikin tunani. To shikenan, faɗi farashin ki na ji. Rabi ta yi dariya. Shugaba Tadara, ina ganin an ɗan samu saɓanin fahimta. A zahiri ba mu zo nan domin ka ba mu wani abu ba, kuma ba mu zo nan domin mu baka wata gudunmawa ba, mun zo nan ne domin kawai wasiyar da Baba Abbas ya bari. Tana faɗa haka ta zaro ƙwandala daga aljihunta ta ɗora a kan teburin. Zan jefa wannan ƙwandala sama, duk ɓangaren da yake sama bayan ƙwandalar ta faɗo ƙasa to shine zai mallaki nan touch taker. A ɓari ɗaya akwai sunanka, a ɓari ɗaya kuma akwai Kinar Big wanda yake wakiltar Ahmad. Tadara ya girgiza kai, ko kaɗan ba zai yarda Rabi ta canza zancen da ake yi ba. Saboda haka, kina gaya min cewa kin zo tun daga Micro Nomad amma babu abin da kike nema a wajena? Kuma baki da buƙatar mu haɗa kai mu karya Ururu? Abin mamaki. Tadara ya girgiza kai yana kallonta. Tabbas an samu saɓanin fahimta tsakanina da ke idan haka ne. Na yi tunanin kin zo ne domin mu haɗa kai mu ɗauki fansa a kan Ururu. A wannan lokaci, Rabi tana niyyar girgiza kai ta bashi amsa, amma Najinani ya gyaran murya ya sa baki ya ce, "Eh, ni ina ganin." Kafin ya rufe baki, Rabi ta galla masa harara, a dole ya ja baki ya shiru. Ganin haka ya sa Tadara ya fuskanci wani abu. Kan baƙin nasa ya riga ya rabu gida biyu. Akwai ɓangaren da suke so a haɗa kai da shi a nemi taimakonsa, sannan kuma akwai ɓangaren da ba sa so. Ko da wannan tunani ya zo masa sai ya juya ya kalli matarsa Fatima wadda take gefe. Ya san tabbas tana cikin wanda ba sa so a haɗa kai da shi. To amma kuma baya zargin ta, hasali ma tana da haƙƙi a kansa, saboda haka dan ta yi hakan ba laifi ba ne ba kuma abu ba ne da zai sosa masa rai. Ya rintse ido ya ja numfashi, ga dukkan alamu jawo kan iyalan gidan Baba Abbasu ba zai yi sauƙi ba kamar yadda a da yake tunani. To amma kuma yana buƙatar su, musamman Rabi saboda fasaharta ta warkarwa. Idan zai fita yaƙi da Ururu to tabbas yana buƙatar mace kamar Rabi wadda za ta warkar da mutanensa idan sun faɗi. Ita kaɗai kamar ƙarin manyan ma'abota izza guda 100 ne. Amma a irin wannan yanayi wanda zargi ya shiga tsakani, babu yadda zai yi banda ya bar gaskiya ta yi halinta. Kusan duk abin da zai faɗa ba za su taɓa yarda da shi ba, ba za su taɓa yarda ba shi da wata manufa a ciki ba. To na fahimta, in ji Taidara. Rabi ke ce babbar ‘ya a wajen Abbasu a yanzu, saboda haka zan yi amfani da hukuncinki. Amma kafin ki yanke hukunci, akwai abin da nake so na nuna miki. Daga nan zan bayyana muku manufata da kuma shirina na yaƙar Ururu. Ragowar ya rage naku, kowa a cikinku yana da dama ya yanke wa kansa hukunci. Amma ina so ku sani cewa wata fa ya kusa yin kusufi. Amma dukkan shawarar da za ku yanke, tabbas zan yi alfahari da ita a matsayina na ubanku, ku kuma ‘ya'yana. Rabi ta kalli Tadara cikin lissafi da dogon tunani. Tana sane ta canza akalar zancen yadda Tadara ba zai samu damar yin wani abu ba banda ya yi musu bayanin manufarsa da kuma shirinsa. Wato a zahiri abin da kowa yake son ji kenan tsawon shekaru 1000. To amma a kullum idan an tambayi Tadara baya ba da amsa. Hakan ya sa babu wanda ya san me Tadara yake ciki. A yau ma da a ce Rabi fitowa ta yi kai tsaye ta ce ya gaya musu shirinsa, to da ba lallai ya faɗa ba, wataƙila ya ce musu su bari sai lokaci ya yi. To amma bayan ta nuna masa babu abin da suke nema a gurinsa sai gashi ya yarda zai gaya musu abin da yake faruwa shi da kansa. Sai dai kafin su zo, Rabi ta fahimci abubuwa guda biyu da wannan shiri nata. Wato dai abin shine hanya ɗaya kaɗai da zai sa Taidara ya yadda ya bayyana musu shirinsa, sai dai idan yana matuƙar buƙatar su, ta yadda yake ganin idan sun tafi ba su shiga rundunarsa ba to zai cutu. Saboda idan baya buƙatar su, ko da ta nuna masa ba sa neman komai a wajensa, to ba zai bayyana musu shirinsa ba.
Ga dukkan alamu Taidara ya faɗa tarkon lissafinta. A yau za ta ga shirin Taidara da kuma me yake ƙoƙarin aikatawa da kuma dalilin girman kansa. To, muna saurare, in ji Rabi. Taidara ya gyaɗa kai, ya san sarai mai Rabi take ƙoƙarin yi. Babu yadda za a yi ta zo har inda yake idan babu wani abu da take buƙata a wajensa. Amma tana nuna babu abin da take buƙata saboda Taidara ya ji ya shiga tsaka mai wuya. Tana fatan hakan zai saka ya yi mata bayanin shirinsa. Sai dai abin da bata sani ba shine Taidara ya yi niyyar bayyana wa duniya halin da yake ciki a wannan rana. Ko da bata wahalar da kanta ba, zai yi musu bayanin halin da ake ciki. Zan nuna muku tawagan matattu. To amma kafin nan ina so na ji ina ɗana Ahmad yake, in ji Taidara. Fatima ta kalli Taidara kafin ta juya ta kalli Ahmad sannan ta yamutse fuska. A zuciyarta da gaske ta fara tsanar wannan mutum mai baƙar zuciya. A gaban ɗan da ya haifa yake faɗar ina irin wannan magana. Ba da ban Ahmad yana da kyawun zuciya ba, da tuni shi ma ya tsane shi. Taidara ya ga kallon da Fatima take masa, saboda haka ya yi murmushi. Matata, duk da ban gana da ɗana ba tun sanda aka haife shi, ai zai yi wuya ki kawo min mutum mutumi na kasa ganewa. Ina ɗana Ahmad yake, kuma mai yasa kika zo min da mutum mutumi? Mutum mutumi? Fatima ta ji wata ƙararrawa a cikin kanta. A hankali ta juya ta kalli Ahmad wanda yake yamutse fuska. Dukkan mutanen da ke ɗakin suka ƙurawa Ahmad ido suna mamakin me yake faruwa. Idan mutum mutumi ne, yaya aka yi ba su gane ba? Tsawon lokaci babu wanda ya ce uffan kafin Taidara ya fashe da dariya. Ah, ha ha, kuma ba ku sani ba kenan. Ha, lalle ɗana ya shahara. Ban yi mamakin yadda kuka kasa ganewa ba. Irin tsarin jiki da ruhi na mutum mutuminsa ya kai maƙura. Idan baka kai matakin gaskiya ba, ba zai yi matuƙar wahala ka gane me yake faruwa. Kai, ba ma za ka iya bambance shi da mutumin gaskiya ba. A fuskar Taidara akwai farin ciki, kai ka ce yana murnar ganin yadda Ahmad ya yaudari Fatima ne. Taidara, me hujjarka na cewa Ahmad mutum mutumi ne? Ha, wai baki yadda ba? Taidara ya ɗaga ɗan yatsa ya nuna Ahmad ya ce, mutum mutumi, akwai nagirinkin gaskiya akan wannan yatsa nawa. Daƙiƙa 2 bayan na rufe baki za ka fuskanci hukunci idan baka fara magana ba. Kafin Taidara ya rufe baki, farin haske ya fara taruwa akan ɗan yatsansa wanda yake nuna Ahmad da shi. Tsaya tsaya, zan yi bayani. Fuskan mutum mutumin ta yi jajawur cikin tsoro. Tabbas Taidara ba kamar sauran mutanen da ya taɓa gamuwa da su ba ne. Da dukkan alamu ba zai samu damar kammala aikin da Ahmad ya ban masa ba na kula da mahaifiyarsa. Abin da dai ya faru shi ne, daga nan mutum mutumin ya kwashe dukkan yadda abubuwa suka faru tsakanin Ahmad da Zakid da kuma yadda aka yi aka samar da shi ya gaya musu. Saboda kada wani ya ce zai tsaya, shi ya sa shugaba Ahmad ya samar da ni domin na maye gurbinsa kafin ya dawo. A zahiri ban san inda yake ba a yanzu. Aikina guda ɗaya shine na kula da mahaifiyata Fatima. Ba na nufin cutar da kowa, kada ka kashe ni don Allah. Muryar mutum mutumin tana karkarwa yana bayani. Nan fa ɗakin ya ƙara yin shiru. Babu wanda ya san me ya faru da kuma dalilin da ya sa Zakid ya mutu sai wannan lokaci a yanzu. Wato a taƙaice Ahmad da Zakid sun shiga sahun Micro Abbas wajen sadaukar da kansu domin sauran sadaukan da suka je yaƙin su tsira. Sai a wannan lokaci ne da dama da wanda suke wajen suka fara tuna Zakid, suna kuma ganin jarumtarsa. Tabbas maza sun je ƙasa. A gefe guda kuma Fatima ce ta tafi wuyar rigar mutum mutumin. Kai, ina ɗana yake, ko ka yi magana ko kuma ka fuskanci lahira. Ban sani ba, wallahi ban sani ba. Kawai dai na san yana niyyar yin amfani da fasahar Wilberforce Sword Dance ne ya samu ya gudu bayan minti 30 kamar da yadda suka tsara da farfesa. Fatima ta matse wuyan mutum mutumin har sai da numfashinsa ya ɗauke, sannan ta yi jifa da shi gefe guda tana huci. Duk sanda ta kama Ahmad sai ta koya masa hankali. Abin kunya a ce kullum Shi ne zai kare ta, maimakon ita ta kare shi. To amma wani amfani Wilberforce Sword Dance za ta yi masa wajen guduwa? In ji Tadara cikin tunani. Ya san fasahar ciki da bai domin ya taimaka wa Zakid wajen haɗa ta. Saboda haka baya ganin wani amfani da za ta yi wajen guduwa. Fasaha ce dai kawai wacce ake kai hari da takobi. Amma me za ta yi idan ana so a gudu daga filin yaƙi? I to, in ji mutum mutumin. Shugaba Ahmad bai laƙanci ɗalasamin fasahar ba sosai, saboda haka idan ya yi amfani da ita yana samun matsala ta lokaci. Daga nan dai mutum mutumin ya kwashe dukkan labarin fasahar ya bayyana musu. Ya yarda da mutanen da suke gurin kuma ya yarda ba za su cutar da shugabansa ba. Haka ne? Tadara ya gyaɗa kai cikin fahimta. Shin hakan yana nufin har yanzu akwai ci gaba kenan a fannin izza da dalasimi? Shin hakan yana nufin har yanzu akwai sabuwar fasaha wadda za ta iya fitowa daga yara masu tasowa? Muryar Tadara ƙasa-ƙasa take, kamar yana yi wa kansa magana. Bayan dai ɗan lokaci ya fashe da dariya, domin kai ka ce abin ya ƙayatar da shi ne. Bayan dai kuma ya lafa, mutum mutumin Ahmad ya dawo ya zauna a kusa da Fatima, sai Rabi ta yi gyaran murya ta ce, "Shugaba Tadara, ka ce za ka bayyana mana shirinka, dukkan mu kai muke jira." Tadara ya gyaɗa kai ya ce, "Me zai hana ku gani da idonku? Wataƙila za ku fi fahimta da komai da kuma abin da nake so ku gane, ko ba haka ba?" Rabi ta kaɗa kafaɗa kamar tana ƙoƙarin gaya masa shi suke jira. Tadara ya ce, "Ku ɗan jira kaɗan, akwai baƙin da muke jira, kada ku manta ba ku kaɗai aka rubuta za ku kawo min ziyara a wannan rana ba." Ba su kaɗai ba. Me Tadara yake nufi da haka? A lokacin dukkan wanda yake wajen suka shiga cikin tunani, kowa dai yana ƙoƙarin ya yi wa Tadara tambaya akan maganar da ya faɗa. Suna cikin tunanin ne suka ji ƙarar saran takobi da ihun mutane yana tashi daga waje cikin ɗakin. Bari mu koma mintuna kaɗan kafin wannan lokaci. Rafiyan Nazara, wanda aka fi sani da Yariman Yashi, shi ne ya jagoranci tawagar mutum 1000 suka kawo wa Tadara hari a cikin wannan gida. Duk dai wanda ya ji wannan batu zai cika da mamakin mai yasa jarumin ya aikata haka. Mai Tadara ya yi masa wanda har zai sa ya jagoranci jama'a su kawo masa hari, musamman duba ga cewa ba a daɗe da kammala yaƙin doron ƙasa ta biyu ba, sannan kuma musamman duba ga cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Ahmad. To amsar tambayar dai mai sauƙi ce, tun ranar da Nazara ya haɗu da Ahmad a doron ƙasa ta biyu, gab da za a fara yaƙin doron ƙasa ta biyun, Nazara ya fara shirya wannan fita. Da fari dai Nazara mutum ne wanda bai ɗebe haso daga ɗaukar fansan Baba Dalja akan Bihanzin da Ururu ba. Sannan kuma mutum ne wanda bai ɗebe haso daga mulkin daular Rafiya da Baba Daljari ya ban masa ba. Wane yarima mai jiran gado ne zai haƙura da mulkin ubansa yana ji yana gani? To amma kuma duk da haka Nazara ya san Ururu da Bihanzin sun fi ƙarfinsa a halin da ake ciki. Idan ya ce zai yi faɗa da su, to kawai zai ba su dalilin da za su kashe shi ne. Ya san idan ya yi haƙuri ya jira lokaci, akwai sanda dama za ta zo masa har inda yake. Babban nasarar da Nazara ya yi shi ne wajen kama zuciyar mutanen daular Rafiya. Kusan duk inda ya shiga a daular har yanzu ana girmama shi. Da dama har yanzu shi suke gani a matsayin sarki, ba Ururu ba, ba kuma Bihanzin ba. Saboda haka abin da kawai ya rage shi ne ƙarfin izza wanda zai riƙe muƙamin da shi. Nazara ya ƙara ɗaukar izina da abin da ya faru da Bihanzin. Duk da sarkin ya bar daular tasa, to amma kuma har yanzu babu wanda ya shiga. A lokacin sai Nazara ya fuskanci wani abu guda ɗaya. Wato ita sarautar sarkin Jinzidal sarauta ce ta ƙarfin izza. Don ubanka yana sarkin Jinzidal ya mutu ko kuma ya sauka, to fa baka isa ka gaje shi ba. Daular kawai za ta koma hannun Ururu ne, tunda dai dama sarautar tasu ce, ko kuma ta koma hannun mai ƙarfi. A rubuce a takarda ba haka doka ta ce ba, tunda dai a rubuce a takarda yarima mai jiran gado shi zai gaji ubansa ko ma wani hali ake ciki.
To amma kuma abin mamaki haka ake yi kuma ba wanda ya isa ya ce uffa. Idan ba haka ba, to 'ya'yan Micro Abbas su gaje shi mana, ko kuma Denis Bizaya ya gaji ubansa Denis Iluri mana. To a nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.